Sauƙi, Allah ya kawo ma Najeriya sauƙi. Na kuma mu nan Yawuri masu buƙata ta shugabanni, Allah ka zaɓan muna mai ƙaunar mu, mai ƙauna addinin musulunci, mai ƙaunar Yawuri. Tabbas Yawuri kam tana da buƙatu sosai da sosai. Don abin da zai baka mamaki, a wayannan tituna yanzu da an ka ce a gyara, wayannan tituna wayanda an ka ce a gyara, ka gane ba su ne za a yi mana ba wayanga? To su in ka ce Argungu ba su ne za a yi ba, har an yi ƙannansu, an sake yi ma ƙannansu, yanzu can ake yi. Yanzu su inda ake musu titi kamar ka ce unguwar samari, kasan unguwar samari na Yawuri? To unguwar matasa kai, na ce unguwar samari, ya yi haƙuri. To irin wurin nan ne ake yin titi. To kuma da za ka je Argungu ko Jega, sai ba su da buƙata, can ne irin Almasira ma unguwar Malam Abbas, yanzu an yi tituna wurin ba yau ba. Ka ko sai yaushe an kahe unguwar nan? Aleru ya kirkire ta unguwar, ya yi gidan Malam Abbas wurin. Shikenan mutane sun kai ta yin gida ɗi. To yanzu in ka je wurin sai ka gan shi kamar wata Abuja Abuja haka, to an gyara wurin. Su wai ka zo nan kana neman titi, wai a'a an gyara. Kuma wani ya ce wai nan saboda wai sanyi da gare mu, shi yasa haka nan titin muke saurin lalacewa. Eh, da kuma tsingare da gare mu, kankare ko su kankare gare su wanda hadda yashi rairai ruwa na nan na yamma. Wato ba na kware ne ake muna ba. To kai in ba haka ba, ka taɓa ganin inda an kai titi ɗaya rana an ka zuba mai saman laka, kuma an ka ɗauko kwarta kuma an ka zuba ran nan? Ai ni ban taɓa ganin inda an kai wannan bayan ba da Yawuri sai Yawuri. Kuma mun ka haɗu da 'yan majalisunmu da wa an kai shu ana cikin majalisa. Ku tashi ku ce ya mai girma gwamna, titin nan mu ba mu yarda da shi ba. Dole ne mu matsayinmu a ware muna namu kaso na gyaran wurinmu. Mu ba irin haka muke so ba. A yi rikici cikin majalisa haka ake yi. Wani irin rikici? Saboda kaza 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 kaza, muna da haƙƙi na kaza da faranta shine majalisa. Ai tunda haka an ka ce ku yi, wannan ba laifi ba ne, gwamnati ta yarda da irin wannan, sai ku tattauna ku yi shi. Amma a zo a yi muku titi, titin gaba a yi shi ba sai da wasu sun ka tsallake iyaka har sun ka ce gwamna, wanda ba mu goyon bayan ciwon gwamna. Shi ko bi su duk ya damke, ko ba haka ba? An ka zo an ka yi mana titi, ragowa aikin ɗakin gari ga ya can da ya ɗauko can wancan hanya ko? To kaga na ɗakin garin nan, amma dai bai kai ba, ya katse. Wannan da an ka sa da an ka sa shi ran ya fara lalacewa. Ka taɓa ganin a yi kwalta yau ta lalace yau? A yi ta yanzu ta lalace yanzu sai mu. Kuma yanzu wallahi duk wanda lalura ta kama da daren ga bi hanyar nan zuwa gada gudu, wallahi aiki ya same shi. Kaca muza zai dawo. Ka dai ga sabon mashin gare ni. Jiya ni bi hanyar nan ina bi kacau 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 na wuce, na kai can tudun gwamna. Kawai ina karawa kullum sai na ji garam wani abu ya faɗo. Ashe babban notin nan ne wanda ya ɗaure da injin, shine ya cire saboda jijjiga. Allah malam, tambayi Sharafu, na kira shi na ce to Sharafu, kaga hanyar ku ta jijjige min mashin. Babu wannan matsala je ga nan titunan Birnin Yari, titunan ina duk lahiya lau suke, lahiya lau. Inda za ka bi nan Jega, ka san ko Jega ƙauyen Yawuri ce, amma yanzu kai ka isa ka ce mata ƙauyen Yawuri? Abuja Yawuri ce yanzu. To ka je Aleru, ita ai bata ko kai Jega ba. To ka je ka ga titunan da an kashe hida garin suna nan lahiya lau. To je ɗakin gari, suna nan lahiya lau. Jega da titi, Koko da titi, Aleru da titi, ɗakin gari da titi, Yawuri babu titi. Haba 'yan siyasa Yawuri, sannan ku ce kuna son mu. Ku dai gyara, ku zaɓan muna mai ƙaunar Yawuri, wanda sarki zai yawata gari ya ji daɗi. Gaskiya ni ina ba da shawara ma dogaran nan kada ku bari ma mai martaba shi yawo saman titin nan ga dan kada ya je ya samu rashin lahiya akan aikin.
Sai an gyara, a gyara. In ba a gyara ba, kuna da matsala. Wanda duk kun kasan bai da amfanin da zai wa al'umma, don girman Allah ku yi haƙuri, kada ku ja mai zagi wajen wanda ba su sani ba, kada ku ja mai zagi wajen waɗanda suka sani, hushi ya ɗebe su suka wuce iyaka. Sai ku yi mana abin da ya kamata. Amma wallahi ni dai har yanzu ban ga abin da zan dara Yauri ba. Akwai ɗan ɗosa ne da na gani, famfo wannan da katika ke sawa, na je na tattaka har can saman ƙololuwan abin ga matattakala 100 ne, guda 100 ne matattakala na tattaka na je. Kuma robobin ganin ruwa ni na azama wasa ce. Shekaran jiya kan hanyar unguwanmu na ga wani wuri ya balle, ruwa sun yi ta malala, ashe ruwa sun ware biyowa cikin wurin. Kaga akwai alama, ban ce yayi ba, akwai alama. In Allah ya yarda ana sa ran mi abin yayi. Haka ne ko ba haka ba? Sai kina ji suna cewa an ce unguwar can banda ita, ban sani ba, labari ne na shagon labarin shuni ko menene, wannan shi ne. Amma me za ka lura ka ji daɗi? Tashar garinmu ba inda aka gyara ta, da sabuwar tasha da tsohuwar tasha, ƙasa ta yi baƙi ƙirin kamar nan ne aka ware zubar da baƙin mai da Turawa suka zo Najeriya. Kaca-kaca, babu yadda ake. Sai yaya haka za mu zauna? In ka je Argungu har bypass an yi musu. Mu yanzu ina za a bypass? Bypass biyu gare su, mu guda ne. Gashi wannan ba ma bypass ba ne, ba mu da. Haba jama'a, haba jama'a, haba jama'a! Kuma ba a dashe dashe wannan, kun gane dashe? Ba kana Abuja ba? To shekara in Allah ya sa, don akwai wanda a Abuja wallahi tausaya mashi za ka yi, bai da labari ne kuɗin da zuwa Abuja, tunda akwai masu kwana cikin mota Abuja, akwai masu kwana gidan jihohinsu. Sai mutum zai zo ne ya samu 'yan shaddodi ne guda biyar masu kyau ya goge ya zo, in ya ga za a gane ya sauri ya gudu ya yi ta kayan a gane halin da yake ciki. Amma haƙuri ɗaya ne yake ba shi ba, wanda da ya haddasa sarari kai da sawana da wane da wane da wane da wane da wane, kamar yadda mi chief registrar yake cewa ko a Sani Adamu ko ya yi ƙoƙari gwargwado, yana ɗiba yana zuwa da su katika ma ya ɗiba bana, ya ɗiba kamar ma ya da ji har can ma ana gani ya sa ra'ayi ya kwashi yan Yawuri da yawa, wallahu a'lam. Amma dai gaskiya ni ya ku 'yan siyasan mu na Yauri, wallahi muna bin ku bashi. Ni ina yi ina jaddadawa, muna bin ku bashi, muna bin ku bashi mai yawa wallahi. Kuma sai talakawa, idan za ka je, ka je da sunan kana neman abu wanda an babba, ba neman a baku kuɗin wiwi ku yi kowa ko ku yi wani abu ba. Ya halatta ka je wajen sultani, shugaban ku, ka nemi haƙƙinka a baka. Dan koge mun kana kai ƙasa ba laifi ba ne. Saɓanin yanzu da mutane sun ga ustazu gidan wani mai mulki za a ce ayya, ya ga su da su. To me ake ne ayya? Eh, kai da haƙƙi ciki, su ba su da. Kai kullum kana zuwa, su zai su yi wata 3, radda sun gaje da buƙata shine a ce ayya, ai ustazan nan sun zo, menene menene. In ka je kullum ka je kana ganin mutane ga sunan da mashaya da wanda ba mashaya ba, da karuwai da yan banga siyasa da yan kuwa, duk kana ganin su, amma duk ba su yi ba. Ustazai dai da sun kaje shi ne dai ba da masu. Wannan kuskure baya cikin tsari, baya cikin mutuntawa, baya cikin kuma abin da ake yi. Kai kuma ustazu, kada ka je don ka wulaƙanta kanka wuri. Eh, dan ka sani in an ka wulakanta ka, to addinin ma abin ke shahuwa, addinin abin ke shahuwa. Ku je wajen chairman, ku je wajen ɗan majalisa, ku je wajen sanata ko ɗan majalisa na wakilai, ku gaya mishi ga bukatocin. Ku je wajen sakataren gwamnati, ku je wajen a chairman na Local Government Service Commission, ku je duk ku same su, ba laifi ba ne.
Amma ku je da neman abin da ya cancanta wanda zai kare kima ta addini. Ina fata muna fahimta. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake addinin musulunci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا ولعلماء علمائنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولمن أفدناه ولمن أفادنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Allah ka tabbatar mana da tsaro a cikin wannan ƙasa ta Najeriya da kuma kewaye. Allah ka tabbatar mana tsaro a cikin wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da kuma kewaye da ƙasashen musulmi baki ɗaya. Ya Allah subhanahu wata'ala, halin da Niger take ciki, Allah ka kare ta, ka tsare ta, ka kiyaye ta, ka taimake ta, ka zama mata magaji ya Allah. Gabas da yamma, kudu da arewanta, Allah subhanahu wata'ala ka kawo mana sauƙi. Niger ita ce daular da ta rage muna wadda Allah subhanahu wata'ala ya sanya 95, kai 90 ma da tara ma musulmai ne. Nijar kashi 99 musulmai ne. Tun da kayan ga kahiri Nijar sai ka wahala. Wallahi malam, kafin ga kafiri wallahi sai ka wahala. Wasu ma kafiran ma sai ga namu ne ma sun kaje ta. Somaliya ce ta yi zama babu kafiri ko guda. Ƙasar Somaliya, hafizan Ƙur'ani ga sunan birjik. Lokacin da Osama ya race su ya shige su, ya samu su shauƙi na jihadi, sai suna kama jihadi sun kai ta kashe ‘yan uwansu. Kawo shugaba yau su kashe shi, kawo menene menene, aka yi Shababul Islam, aka yi menene da sauransu. Mu mutanenmu da ba su ganewa, da zaran wani ya zo da zahi sosai shi kenan. Su mutane sun yadda son faɗawa cikin matsala. Shi yasa lokacin da Mai Tatsina ya zo sai aka ruɗi mutane, ai da kaje kai yau sati guda gida ne ka haddace Qur'ani. Kuma har yanzu cikin 'yan Mai Tatsina ɗayan suna karanta Qur'ani sai ka ji babu tajwidi ciki, ba wani maiko da za ka yi, ba su iya ba. Amma za a yi ta gargado ayoyin fata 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 fata, abu zan ban mamaki.